بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Bayan hujum hari na'am da Shimr ya jagoranta da niyyar ganin bayan adadin da ya saura tare da Imam Hussein, da kuma irin asarar da suka fuskanta na adadin mutanen da aka kashe musu da kuma rashin cimma burinsu da suka yi, duk da cewa daga baya an ƙara tura musu runduna ta maharba su taimaka musu, amma hakan sun kasa cimma gaci. Umar bin Sa'ad ya tunanin cewa a buɗe wata jabha ɗin ta baya a shigo wasu Imam Hussein. Yana ganin cewa idan aka yi haka, ta nan ɓarin ana yaƙar su, ta nan ɓarin ana yaƙar su, hakan zai taimaka musu a ganin su su iya ganin bayan Imam Hussein da mutanen shi. Saboda haka Umar bin Sa'ad ya umarci wata rundunar suka zagaya, ya ce su zagaya ta ɓangaren inda tantuna na mutanen Imam Hussein suke, inda wasu daga cikin mata da ƙananan yara suke, ce su bi ta wurin su bunka wurin wuta. Idan suka bunka wurin wuta sai su buɗe hanyar samu su shigo. Saboda haka waɗannan mutanen suka tafi suka zagaya ta baya, suka zo za su suna su shigo su. Mutanen Imam Hussein sun gansu, sai wasu suke ƙoƙarin su mai da hankalinsu can don su hana su. Imam Hussein ya ce a'a, ku ƙyale su, ku tara hankalinku akan waɗannan da kuke fito da su. Za su ƙona, za su cinna mu gurin wuta, sai ku ƙyale su cinna wuta. Yace idan suka cinna wuta ɗin, wutar za ta hana su ma su biyo muku ta wannan gurin. Kuma hakan aka yi, suka biyo ta gurin suka cinna ma wannan tantunan wuta. Sai ya zama kuma wutar ta hana su su kawo hari ta wannan ɓangaren. Sai ya zama dole su su dawo su fuskanci Imam da sahabban shi ta jabha guda ɗaya. Sai ya zama buɗe jabha ta biyu ya gagara, bai nasara ba. Ana cikin wannan, shi da kansa Shim, tunda ya ga an kunna wuta a can, ya ce shi ma a kawo mashi wuta. Akwai tantuna da mata da ƙananan yara na Banu Hashim, jikokin ma'aiki, mata da ƙananan suke ciki, ce a kawo mashi wuta, ita ma wannan tantun ya cinna mashi wuta. Ya yi tsawa da murya mai ƙarfi cewa a kawo wuta, ya cinna wuta. Saboda yana ganin in ya cinna wannan wutar zai raba hankalin sahabban Imam Hussein gida biyu. Da me za su ji? Tantuna da matansu suke ci da ƙananan yara suna cin wuta, da wannan za su ci ƙoƙarin su je su ceci 'ya'yansu da matansu, ko a'a da yin fito na fito a fagen fama za su ji. Yana ganin zai raba masa hankali biyu, sai a samu damar kakkashe su. Ya ce a kawo mashi wuta zai ƙona. Kuma a kawo mashi wutar, Imam Hussein ya mishi tsawa, ke ce mishi, kana so ka ƙona zuriyata da wuta?
Saboda a wancan lokacin ta baya an ƙona wasu mata da ƙananan yara suna ihu, shi ma kuma Shimr ya zo da wuta ya cinna ma wannan tantan, shi ma nan ma mata da ƙananan yara suka suna ihu. Imam Hussein ke cewa insha Allah sai Allah ya ƙona ka da wuta kamar yadda kai ƙoƙarin ƙona zuriyata. Lokacin da ya wannan abun na cinna wuta ɗin, akwai ɗaya daga cikin mutane shi da ke tare da shi ya yi inkari ce a kan me za ka cinna musu wuta mata da yara? Ya ce in so kake ka burge mai gidanka Ubaidullah bin Ziyad, ya ce ka je ka yaƙi maza, in ka kashe maza za ka burge shi, ba sai ka kashe mata da ƙananan yara ba. Ya ce kuma kisan matan ma da wuta, so kake ma ka zama yin azaba da wuta. Shi mai daka mishi tsawa ce kai kuma waye kake tunanin za ka bani umarni? Sai mutumin da ya ga Shimr bai gane kowa shi ba sai ya ƙi gaya masa kowa shi, ya rabu da shi, saboda gudun ka a koma gida a gaya wa Ubaidullah bin Ziyad cewa ga wanda ya hana a ƙona ya jikokin ma'aiki. Shimr ya ci gaba da ƙoƙarin sai ya cinna ma ko'ina wuta inda waɗannan matan suke da ƙananan yara. Nan take wancan mutumin da ya zage su lokacin da sai kashe Muslim bin Ausaja ya zo duka wa Shimr tsawa. To Shimr ya san shi, ya san kowa shi. To da wani mutumin yi mishi tsawa ne sai ya dakata da cinna wuta. Saboda haka aka ci gaba da wannan ma'araka ta yaƙi tsakaninsu. Ƙarshe shi ma dai wannan bai cimma nasara ba. Ana cikin haka lokacin sallar azahar yayi. Da lokacin sallar azahar yayi, ɗaya daga cikin sabbin Imam Hussein yake cewa Imam kaman lokacin sallah yayi. A lokacin da aka ce Imam ya ɗaga kanshi sama, yake ce mishi eh lallai yanzu ne farkon lokacinta. Ya mishi addu'a ta alkhairi, yake cewa ka tuna mana da sallah. Saboda haka Imam Hussein sai ya nemi ya ce ku waɗancan muƙiyan magana su ba mu dama mai sallah, in ya so daga baya a zo a ci gaba da yaƙi. Yanzu su dakatar da yaƙi, mai alƙawarin su za su dakatar da yaƙi mai sallah. Wani daga cikin sahabban Imam ya musu wannan magana, yana musu to ku dakata lokacin sallah yayi, muna so za mu yi sallah. Akwai wani ana ce mishi Hussein bin Numair, a lokacin nan ya magana da ƙarfi, yana sai magana da Imam Hussein, yake cewa innaha la tuqbal, yake cewa ai in ba kun yi sallah, sallah ta ku ba za a karɓa ba. A lokacin nan Habib bin Muzahir ya kallaci shi wannan mutum, yake ce mishi kana tunanin ba za a karɓi sallar zuriyar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa sallam? Amma kai za a karɓi taka? Ya ce wa tuqbal minka ya himar. Ya ce amma kana tunanin za a karɓi taka? Wannan magana da Habib ya yi wa Hussein bin Numair sai ta fusata shi, ya zabur dokin shi ya kawo Habib hari da nufin zai kashe Habib. Wannan abin sai ya ƙara dawo da yaƙi. Maimakon an dakata za a yi sallah, wani abin sai ya ƙara dawo da yaƙi. Aka yi ta yi, ya zama kafin a yi wannan sallar da aka nemi izinin a dakatar da yaƙi a zo a yi ta, sai da aka kashe mutane da dama, har daga cikin sahabban Imam Hussein wasu ba su samu a yi wannan sallar da su ba.
Daga cikinsu akwai shi kanshi Habib. Yaƙi ya dawo sabo. Sahabban Imam suka tunkari waɗansu mutanen saboda sun yi runduna da yawa sun yi kan Habib. Suka ce ba su ƙyale Habib shi kaɗai da waɗannan mutanen ba. Su ma suka to aka ci gaba da gwabzawa. An ce Habib shi kaɗai a wannan karan da aka ya kashe mutane sun kai mutum 62. Daga baya waɗansu suka biyo ta bayan shi mutum biyu, ɗaya ya sare shi da takobi, ɗaya ya soke shi da mashi. Sannan suka zo suka zagaye shi suka kashe shi. Nan take Imam Hussein da ya gani shi ma ya maza ya zo daidai inda Habib yake. Ya zo ya samu Habib da sauran ran shi. Ya mishi irin addu'o'in da ya saba yi wa sahabban shi kafin ransu ya fita.
نه، یه جمله قبلتون.
Wannan sallar yaƙi ya ci gaba, bai kai ga aka kashe mutane da dama har daga ɓangaren Imam Hussein alaihi salam. Waɗansu daga cikin sahabban Imam ba su samu dama an yi wannan sallar ta azahar ta ranar 10 ga watan Muharram da su ba. Daga cikinsu akwai Habib bin Muzahir, wanda a lokacin da wannan yaƙin ya dawo ne, tunda dama shi ne da shi da wancan bin Numair suka fara, mutane suka yi mishi hari gabaki ɗaya. Sahabbai mun suka ba su ƙyale Habib shi kaɗai ba, su ma suka shigo, wanda ya sa yaƙi ya dawo. Wannan a wannan dawowar yaƙin ne kafin a sallah wasu da yawa suka yi shahada, daga ciki har da Habib. Wannan Habib shi ma bayan ya faɗi, Imam Hussein ya zo har inda yake ya ɗaga shi ya musu irin addu'o'in da ya saba wa sauran sahabban shi kafin ransu ya fita. Bayan nan maimakon a zo a ci gaba da a zo a yi sallah, tunda an nemi izinin sallah, sai kuma mubaraza. Wannan ya fito, wannan ya fito. A wani lokacin ne aka ce Hur, wannan kwamandan wanda shi ne wanda ya fara tare Imam Hussein a filin Karbala, ya hana Imam Hussein gaba, ya hana baya, ya hana shi baya, wanda gaba ya tuba ya zama daga cikin sahabban Imam, yanzu shi ma ya fito filin daga. Ya fito filin daga ya tunkari waɗannan mutanen. An ce shi ma ya kashe mutane da daman gaske kafin ya yi shahada. A lokacin da ya fito yake karanta wasu 'yan baitoci, yake cewa inni ana al-hur wa ma'awa ad-dayf adribu fi a'radikum bis-sayfi min khairi man halla al-bilad min man halla bilad al-khifi adribukum wala ara min haifi. A cikin baito sai yake ce masa ni ne Hur, ya yi musu bayanin kanshi, ya ce kuma kun san ni mutum ne mai karrama baƙi. Ya ce kuma na fito na yaƙe ku da takobi na don na ba da kariya ga wanda shi ne mafi alkhairin wanda ya taɓa rayuwa a ƙasar Laraba. Ya ce zan yaƙe ku don ba shi kariya ba tare da na kallaci hakan a matsayin aibi ba. Hur ya kasance yana yaƙi. Zuhair da ya ga mutane suna fitowa za su yi wa Hur yawa, ya fito shi ma zama tare da Hur. Gidan Hur ya kai hari can ɓangaren, wasu suka biyo shi ta nan, Zuhair zai kare mishi. In Zuhair ya kai hari ta can, wasu suka biyo shi ta baya, Hur zai kare mishi. Haka aka suka dinka yi. To akwai wani mutum a cikin rundunar waɗancan maƙiyan, ana ce mishi Yazid bin Sufyan. Dama ya kasance maƙiyin Hur tsawon lokaci, yana fatan ya samu wata dama da zai kashe Hur saboda ƙiyayya. A lokacin nan ɗaya daga cikin kwamandoji ya kalli wannan mutum yake ce mishi, to kai gafan maƙiyinka na ya fito, yanzu dama ce kake da ta kaje ka kashe shi. Ya kuma haka ne, a lokacin nan ya fito akan dokin shi ya zaburo ya to a guje da nufin zai kashe Hur.
Amma mai fitowar da ya yi ya ci Hur bai gan shi ba saboda ya shagaltu da yaƙi da waɗansu. Yana ƙara sa gun Hur, Hur ya jiyo kanshi kuma Hur ya samu nasara akan shi ya kashe shi. Haka Hur ya dinka kashe musu mutane. A ƙarshe suka fahimci cewa Hur ƙwararre ne shi a yaƙi matuƙar yana kan doki. Abin da ya kamata da shi an kasa kashe shi, to su kashe dokin. In ya faɗo ƙasa mai za su iya da shi idan yana ƙasa. Aka samu wasu kusa haka harbi dokin shi, wasu da kibba, wasu da masu. Dokin Hur ya faɗi. Hur ya tsalle ya dire a ƙasa, ya ci gaba da yaƙi a haka. Har zuwa lokacin da aka samu wasu suka biyo mishi ta inda bai gansu ba, suka sare shi. Sannan wasu suka biyo mishi ta gaba, su ma suka rufe shi dai. Hur ya samu ya shahada a wannan lokacin. A lokacin shi ma Imam Hussein aka ce ya zo har inda yake, ya ɗauki Hur ya tafi da shi, ya je ya ajiye shi a inda yake ajiye dukkan shuhada waɗanda suka yi shahada. Ya tsaya akan shi yana kallon shi, yana maimaita wannan jimlar da ya faɗa a baya, yake cewa antal hur kama sammatka ummuk. Yace lalle kai yantacce ne, hur ne yake kamar yadda mahaifiyarka ta sa maka suna. Yace antal hur fi dunya wal akhirah. Haka sauran sahabban Imam Hussein alaihi salam suka tsaya suna kallon Hur a matsayin shi wanda ya samu na sa'ada, wanda ya samu sa'ada ta shahada. Wani kwanaki kaɗan ba da suka wuce shi ne ya tsaya a muƙabil ɗinsu, yau kuma gashi ya ma riga su yin shahada wajen kare Imam Hussein. Suna kallon, suna mamakin irin wannan taufiƙin da wannan bawan Allah ya samu. Jiya ga halin da yake ciki, yau kuma ga halin da yake ciki. A lokacin da ɗaya daga cikin Imam Hussein ya faɗi wasu 'yan baitoci na yabo ga Hur, yake cewa la ni'mal hur hur bani riyahin saburun inda mushtabakin rimahi wa ni'mal hur idh fada Husainan wa jada bi nafsihi inda sabahi. Yace madalla da Hur, Hur ɗan bani Riyah, ce mai haƙuri a lokacin fafatawa. Yace madalla da Hur wanda ya sadaukar da rayuwar shi fansa ga Imam Hussein. Da haka shi ma Hur rayuwar shi ta kawo ƙarshe, ya shahada. Wannan bawan Allah ya karanta waɗannan baitoci na yabo ga Hur, ya ce madalla da Hur, Hur na ɗan ƙabilar Bani Riya, ya ce mai haƙuri a lokacin fafatawa, ce madalla da Hur ne ya sadaukar da rayuwar shi fansawa Imam Hussein. Da haka ne Hur shi ma rayuwar shi ta zo ƙarshe, ya samu shahada. Bayan nan aka ƙara sanar da cewa lokacin sallah ne, ya kamata ku dakata ku ƙyale mu je mu sallah. Imam Hussein ya sa aka ƙara nema daga gurin su cewa a yi alƙawarin cewa za a dakata da yaƙi, ba a dawo ba har sai an idar da sallah. Suka yadda waɗancan mutanen suka alƙawari. Imam Hussein ya je ya tada sallah da shi da mutanen shi. Waɗancan maƙiyan ganin cewa Imam Hussein da shi da sahabban shi sun shagaltu da yin sallah, sai suka ce to ai wannan fursa ce muka samu, dama ce muka samu a kansu, tare da cewa an yi alƙawarin cewa yaƙi ya dakata sai an yi da sallah, inda su dama ba sallah ce ta dame su ba. Ɗaya ɓangaren waɗannan muminan ƙarƙashin imaminsu Imam Hussein alaihi salam suna sallah, kawai sai ruwan kibbau suka dinka harbinsu da kibbau. A wannan lokacin da wani mutum ana ce mishi Sa'id bin al-Hanafi ya tashi ya je ya tsaya ta inda kibiyoyi suke zuwa ɓangaren Imam Hussein, saboda gudun kar Harbi ya sami Imam Hussein, ya tsaya shi aka yi ta harbin shi da kibbau, jini yana kwarara a jikin shi amma yana tsaye, har da jini ya ɗauke shi zai faɗi, ya sa takobin shi ya dogare, saboda duk abin da za a harbo kai ya sami Imam Hussein shi ya same shi. Kuma haka ya saura har Imam Hussein ya idar da sallah. Ana idar da sallah, bawan Allah nan dama harbi ya yi yawa a jikin shi, jini ya zuba da yawa a jikin shi, ana idar da sallah ya faɗi. Lokacin da ya faɗi, mutane suka zo kan shi, Imam Hussein ya zo gurin shi ya ɗaga shi. Da ya ga Imam Hussein a kusa da shi, mutum ya buɗe baki yake cewa Allahumma la'anhum la'ana adin wa samud. Ya ce Allah ka tsine waɗancan mutanen irin tsinuwar da kai wa adawa da samudawa. Ya ce Allahumma ablig nabiyyaka minni salam, ya Ubangiji ka isa da gaisuwa ta zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana halin mutuwa. Ya ce sannan ka isar wa manzan Allah ya Ubangiji irin raɗaɗi da zafi da na daure mishi don kare jikan shi. Ya ce ya Ubangiji na yi haka ne don neman ladanka kuma don kare zuriyar annabinka. Ya yi wannan addu'ar, ya ɗaga kai kallaci Imam Hussein, ya ce mishi Imam Hussein a wafait? Ya ce Imam Hussein na cika alkawarina, amanar da manzon Allah ya bar mana, na riƙe wannan amanar, na cika alkawarina. Imam Hussein ya ce na'am. Ya ce ka cika alkawarinka, ka riƙe amanar da ma'aiki ya bar maka. Yana cikin wannan yanayi, amma da ya ji wani amsa ta Imam Hussein, sai da aga alamun farin ciki a fuskar shi. Ma'ana ya ji daɗi cewa yanzu ya samu shaida akan cewa amanar ma'aiki da ya bar musu, ne bar musulmi, ya sami shaidan cewa shi yanzu ya riƙe wannan amanar. Daga nan ruhin sai ya fita daga jikin shi, ya yi shahada. Allah ya ba mu albarkacinsu. Bayan an yi da sallah aka dawo yaƙi. A lokacin nan Zuhair, wanda shi ma mun yi magana akan shi a baya, wanda shi ma bai kasance a cikin tawagar Imam Hussein ba, a hanya suka haɗu Imam Hussein ya tura aka kirawo shi, da ba zai zo ma, matar shi ta ce mishi a'a, dan manzon Allah ne, ya zai kira ka ki zuwa? Ya zo. Wannan ƙarshe bayan sun tattauna da Imam Hussein, ya je bankuna da matar shi, ya ce mata shi ya riga ya sadaukar da kanshi wajen kariya wa Imam Hussein. Insha Allah za mu dakata anan, a zama na gaba za mu ɗora. Wa sallallahu ala Muhammadu alihi tahirin.